Général d'Armée da tare da tawaga ta musamman daga ƙasar Jamhuriyar Nijar sun samu damar ƙarasowa Bamako kamar yadda muke gani a ranar yau Litinin. Tawaga ta musamman wadda ta tashi daga Niamey da a ranar yau da sahe ta sauka Bamako cikin aminci ba tare da fuskantar ko wata katsalanda ba. Tawaga dai ta musamman wadda ta rako shugaban ƙasar, wato ta jami'an tsaro, musamman ma makusantan shugaban ƙasar, su ne suka iso, wato su ne suka rako shugaban, inda daga da farko suka fara saukowa domin yin bincike ko kuma domin tabbatar da cewa komai yana tafiya kamar yadda aka tsara. Kafin shugaban ya fito dai ya ɗauki ɗan lokaci na kikkimtsawa, inda aka tabbatar da cewa babu wani matsala ba tare da, wato babu wani matsala. Kafin nan daga bisani shugaban ya samu dama ya ƙara, wato ya fito. Sai da ministan harkokin waje na ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato Bakary Yaou Sangaré, ya yi mishi iso, ko kuma mu ce sai da ya je ya yi ma shugaban jagoranci domin girmamawa da kuma tabbatar da bin doka da oda kamar yadda aka tsara. Kafin nan kuma shugaban ya gama kintsawa a cikin jirgi. Daga bisani kuma shugaban wato ya gama duka abin da ya kamata yi, sai kuma wato jami'ai wanda suke bincike, ko kuma mu ce tawagar jami'ai tsaro wanda shugaban ya zo da ita, suka yi bincike na musamman domin tabbatar da cewa babu wata matsala. Kafin nan daga bisani wato shugaba ya samu, wato suka ba shugaban damar fitowa daga jirgi kamar yadda muke gani. Wannan dai ana yin shi ne ba don komai ba domin tabbatar da an tafiyar da komai lami lafiya, kuma wannan yana nuni da cewa ana sanya tsaro da taka tsantsan a ƙasar gabaki ɗaya, wato ga al'amarin shugabanni. Wato ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangaré shi ya fara fitowa bayan da ya je tabbatar ma da shugaba komai na tafiya kamar yadda aka tsara. Kafin daga nan kuma Général d'Armée mai gayya mai aiki, babanmu maganin kukanmu, ya sauko daga matattakala ta jirgi, wato kafin ka ce kwabo lokacin da ya sauka ya haɗu da takwaran shi shugaban ƙasar Mali Général Assimi Goïta, kuma shugaban haɗin gwiwa na ƙasashen AES. Wannan yana nuni da cewa ƙasashe namu suna ci gaba da yin abubuwan da ya kamata, musamman ma akan al'amura wanda suka shafi tabbatar da tsaro da kare duk wasu martabobi da kuma tabbatar da cewa komai da komai yana tafiya cikin aminci. Shugaban ya samu tarbe na musamman da kuma wasu abubuwa na karramawa da girmamawa kamar yadda muke gani. Wannan yana nuni da cewa wato ana ci gaba da girmama al'ada da kuma bunƙasa al'adunmu kamar yadda aka tsara. Shugaban ya gaisa da tawaga ta musamman, inda daga bisani kuma aka yi tattaki zuwa gaban tutar ƙasa domin girmama tutar ƙasa kamar yadda yake akwai a bisa tsari da dokoki da oda. Duk lokacin da shugaba ya sauka wata ƙasa ana girmama tuta kamar yadda aka tsara, inda shugaban ya jera da shi da takwaran shi Général Assimi Goïta a ƙasar ta Mali a ranar yau Litinin. Kafin ka ce kwabo suka gama tattaki inda suka ƙarasa, wato inda ya kamata a ce sun ƙarasa ka, wato aka saurari taken tutoci na ƙasashen guda uku, ko kuma mu ce na ƙasar ta Mali da ƙasashen AES gabaki ɗaya. Wato aka girmama tutoci, daga bisani kuma za mu ga abin da ya kasance.
Des deux pays ainsi que de l'AES.
Ba wai iya ministocin harkokin waje ko shugabanni ba, a'a, har da shugabanni na tsaro ko kuma mun ce ministoci na tsaro na ƙasar tamu, na ƙasashen namu gabaki ɗaya suna Bamako. Wato za mu iya cewa kwanmu da kwarkwatan mu daga yau zuwa gobe gabaki ɗaya muna Bamako. Za mu karkata akalanmu gabaki ɗaya insha Allahu Bamako domin mu ga muhimman abubuwan da ake cimma, duk da cewa akwai muhimman abubuwa da aka kaddamar a ranar jiya da ma yau wanda ba mu samu ba muka kawo muku labari. Amma ba shakka za mu kawo muku cikakkun abubuwan da suke wakana a wurin gabaki ɗaya. Wato bayan da aka kammala sauraron tutar, wato taken tutar ƙasa, tawagogin gabaki ɗaya sun yi tafiya tattaki inda aka wato gabatar da jami'ai ko kuma aka gabatar da shugaban ga tawaga ta musamman ta ƙasar ta Mali, musamman ma wanda suke aikin tabbatar da tsaro ga shugabanni na ƙasashen. Kuma shugaban ya gaisa da tawaga ta musamman, musamman ma shugabanni na fararen hula da masu sojoji. Shugaban ya bi ɗaya bayan ɗaya inda ya gaisa bayan da shi shugaban ƙasar Mali takwaran shi General Assimi Goita yake gabatar da shi. Wato wannan dai ana yin shi ne ba don komai ba domin girma, wato ana yin shi ne domin girmamawa da kuma nuna izza da wasu muhimman abubuwa wanda suke akwai a cikin dokoki da tsare-tsare na aikin soja, wanda suke da masaniya akai sun san dalilin da ake. Shi ita dai tawaga wadda, wato ita dai tawaga wadda ta zo da shugaban, an yi tafiya ɗaya bayan ɗaya inda aka gabatar da shi shugaban musamman ma ga shugabanni na fararen hula ko kuma ma'aikata makusanta na gwamnatin ƙasar ta Mali, har ma da manya-manyan baƙi wanda suka halarci wannan babban taro namu na ƙasashen AES. Wato duk al'amarin yana gudana ne a hilin jirgi a ranar yau Litinin.
Nin ye an ka minisiriw ye.
Non, les ministres du Niger et du Burkina Faso qui sont aux côtés de leurs collègues du Mali, notamment. C'était le ministre de la Défense du Niger qu'on voyait sur les images. Et là, nous avons le ministre de l'Économie et des Finances, Alousséni Sanou. On voyait tout à l'heure sur les images. Les salutations se poursuivent. Les membres du gouvernement sont ici en rang serré, tous là pour souhaiter La bienvenue au général d'armée Abdourahamane Tiani.
A tɛgɛ di kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma.
Voilà, nous avons le ministre Moussa Ag Attaher. Voilà. En tout cas, le programme d'aujourd'hui, c'est assez dense. Ok, comme on a eu à annoncer, il y aura tout à l'heure l'inauguration de la télé AES, la télé AES ainsi que de la BCID AES, la banque. Deux outils importants qui vont asseoir davantage la souveraineté de nos trois pays, car l'un sera notre voix, c'est la télé AES. Elle aura donc pour mission de véhiculer les actions entreprises dans nos différents pays en termes de développement économique, sanitaire, éducatif. Elle aura pour mission également de parler vrai, de raconter les réalités du terrain dans nos trois pays.
Siga si t'a la, hakili la k'a fɔ nin wagati kunkurunin in kɔnɔna na, baara minnu kɛra, baara wasalenw don, baarabaw don, baara minnu ni maa tun tɛ se k'a miiri fiyewu k'a fɔ wagati tɛmɛnenw na k'i k'a dɔn ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ nin wagati kunkurunin in kɔnɔna na. I n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na, min ye banki ye, o bilala sen kan, musakaw bɛ bila o kɔnɔna na walasa ka yiriwa siraw k'olu boloda. Ɔ min ye i k'a dɔn kunnafoniko ye, i b'a dɔn bi kunnafoniko, an bɛ o kɛlɛ de la. Min ye ka dɔn jugu ye, u kɛlen bɛ ka an ka kunnafoni ta k'a kɛ u sago ye, fɔ a ka ɲɛ an yɛrɛ de fana k'an ka kunnafoni ta k'a di a dicogo la, a lakika an ka jamanadenw ye, u ka se ka faamuyali sɔrɔ a la. O de y'a to min ye télévision ye, min ye i ka dɔn arajo ye, min y'a kunnafoni di sira sɛbɛnni siraw ye, olu bilala a sen kan. Nin bɛɛ lajɛlen, an bɛ a nafa bɔ ka fara nin kan. Min ye an ka sɔrɔdasiw fana ye, a bɛ fɔ min ma ko Force unifiée de l'AES, i ka dɔn o fana bilala sen kan ni cɛmancɛ fanga kuntigi général d'armée Assimi Goïta, i ka dɔn u y'o drapeau ni o jɔnjɔnw di o don. Nin bɛɛ lajɛlen bɛ a yira k'a fɔ ko bi bi in na, anw kolo ka gɛlɛn, anw bɛ se k'an sinsin an yɛrɛ kolo la, k'an ka baara caman boloda, k'a fɔ an tɛ se k'a fɔ ko an mago tɛ maa la, nka i bɛ na an dɛmɛ, i bɛ sɔn an ta ma, i bɛ sɔn an hakilinaw ma, an bɛɛ lajɛlen bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, nka anw t'a minɛ maa sago la tuguni.
Tout à fait, Koké, tout à fait. Et on connaît un peu sur la télé AES parce que ces dernières semaines ont été nommés ceux qui vont la diriger. Il s'agit du Malien Salif Sanogo, ancien directeur général de l'ORTM, qui en est le coordinateur. Son adjoint est M. Sekou Tangara, un autre Malien. Le rédacteur en chef de la télé AES est M. Moussa Abdoulaye Papa Haïdara, un journaliste chevronné de la place. Et enfin, le directeur des informations est
Wato daga nan kuma idan muka diba yanda ta kasance a cikin gari, ko kuma mu ce bayan da tawagar da ta yi ma shugaban jagoranci, irin tarban da al'ummar ƙasar Mali suka yi ma shugaba Général d'armée Abdourahamane Tiani. Wato dubban mutane, ko kuma mu ce al'umma na Bamako gabaki ɗaya, sun wuce bakin titina inda suka nuna goyon bayan su da wannan babbar ziyara da babban bako shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Général d'armée Abdourahamane Tiani ya kawo Bamako. Duk inda ka diba tutoci ne na ƙasashen AES suke shawagi. Haka zalika duk inda ka diba sécurité ne, wato tsaro kamar ka rasa ma inda zaka ɗora kafarka. Amma duk da haka al'umma na ƙasashe ko kuma na Bamako sun tabbatar da cewa sun tafiyar da al'amarin yadda ya kamata. Tsaro dai ba a magana, wannan kuma yana nuni da cewa ƙasashen sun samar da security yadda ya kamata. Wato wannan al'amari dai za mu iya cewa babu abin da za mu iya cewa sai dai mu ce alhamdulillahi. Wato kasantuwar shugaban ƙasar mu Général d'armée Abdourahamane Tiani shugaba ne masoyin talakawan shi, musamman ma 'yan Nijar a duk inda suke. Wato shugaban ne umarci tawaga da ta dakata a wannan wuri, inda shugaban ya wato ya ƙoƙarin sauwa ya gaisa da wannan babbar tawaga, ba don komai ba domin ya nuna irin soyayya da yake akwai tsakanin shi da al'ummar ƙasar shi. Amma fa wannan abu ya ba duniya mamaki. Shugaban ƙasar ya fito, wato wannan al'ummar ƙasar Jamhuriyar Nijar ne wanda suke Bamako, ko kuma mu ce wanda suke zaune a ƙasar ta Mali. Shugaban da ya gansu ya umarci tawagar shi da lalle lalle ya kamata a tsaya ya yada zango kamar yadda shugabannin ƙasashen AES suka yi lokacin da wato lokacin da suka zo ƙasar Jamhuriyar Nijar a shekarar da ta gabata. Wato haka zalika shi ma shugaban ya saya wato ya yada zango a wannan wuri, kuma ya tabbatar da cewa wannan al'amari da yake wakana sai ya bada tashi gudunmawa. Wannan dai shine a taƙaice abin da zamu bayyana muku. Ku tarbe mu zuwa anjima, za mu bayyana muku irin abubuwan da aka cimma har ma da cikakkun bayani akan batu na kuɗi da kuma na gidan talabijin da ma wasu muhimman abubuwa wanda ba ku da masaniya akan su, za mu bayyana muku insha Allah.
Regardez. Maximum de partage. La marche. Voilà. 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 Bon marché. Merci. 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 Voilà. Merci. Voilà. Merci. Voilà. Maximum de partage. Maximum de partage. Maximum de partage. Maximum de partage. Président Assimi. Maximum de partage, voilà. Il est dans cette, voilà. Merci. Maximum de partage. Nous avons dit, nous sommes au cœur des événements, comme vous le voyez. Maximum de partage. Voilà. Maximum de partage. Allez, partagez des cœurs, s'il vous plaît, des cœurs. Maximum de partage. Maximum de partage. Voilà. Des cœurs, s'il vous plaît. Maximum de partage. Des cœurs, s'il vous plaît. Vous avez vu, hein? Assimi Goïta, il était arrêté devant moi. Ah oui. Merci à le peuple malien. Merci à le général corps d'armée Assimi Goïta. Merci beaucoup. Merci pour cette magnifique image. Il était arrêté devant moi, tout juste avec le général Abdourahamane Tiani. Ils étaient deux dans un minibus, comment dire, van blanc, tout blanc, hein, avec les armées qui sont à côté. Hein. Merci à président Assimi Goïta. Maximum de partage. J'espère que nos abonnés Nos téléspectateurs sont vraiment contents d'avoir reçu cette magnifique image. Le président de la transition, le président du Mali, le président du Niger, général Tiani, général corps d'armée Assimi Goïta. Voilà, il vient de passer tout de suite voilà, devant le FEBAC, comme ça, avec devant les femmes solidaires, voilà, du Mali. Maximum de partage, voilà, maximum, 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 maximum. Ok, maximum de partage. Voilà, à partager, ka like kosɛbɛ ka caya. Un petit vidéo qui va faire le tour du monde. Un petit vidéo qui va faire le tour du monde. Ouais, Assimi, il a descendu de la voiture pour accueillir, pour féliciter les élèves, les jeunes, les femmes solidaires, tout le monde qui se sont sortis à la maison pour venir soutenir et pour venir accueillir les chefs d'État. Vraiment, merci Assimi, merci pour cette magnifique vraiment considération. Et voilà, il a descendu de la voiture devant tout le monde. Et voilà, tout le monde a vu, il a descendu sur pied, voilà, pour saluer les jeunes, pour saluer les femmes, pour saluer tous ceux qui sont sortis et pour soutenir, pour sortir, pour accueillir les chefs d'État de l'AES. Merci, ça c'est le cortège, la délégation qui se sont vraiment venus à l'aéroport international de Bamako pour cette magnifique l'accueillir. Vraiment, merci aux téléspectateurs. Si vous avez des mots à dire, j'ai pas vu de cœur, j'ai pas vu de commentaires. Voilà. Et voilà. Et vous avez vu tout, tout, j'espère, tout. Parce que on était arrêté devant lui. An kun b'a ɲɛfɛ. Voilà. Ka foli ka segin ka na foli di aw bɛɛ ma. Mɔgɔ mun bɛ ka lajɛ nin waati in na. Ne ma filɛ, a y'a bɛɛ ye. A bɛɛ kɛ aw ɲɛna. Le président général corps d'armée Assimi Goïta ani général Abdourahamane Tiani, a jiginna ka bɔ mobili kɔnɔ, aw bɛɛ y'a ye an ɲɛfɛ. A tun bɛ minibus sotarama jɛman, voilà, n'an ko van blanc, a tun b'o kɔnɔ, o mɔgɔ fila, ils étaient deux dans la voiture. Voilà, ils sont sortis au moins pour vraiment ka jeunes fo, ka musow fo, les femmes solidaires ani CNJ sifinnaka minnu bɛ da la, FEBAC da la, ani femmes solidaires minnu bɛ FEBAC da la, k'u fo k'u ka faso kanu na, k'u fo u ka wulikajɔ la, k'u fo vraiment u ye min kɛ u ye. Vraiment, an bɛ foli di Assimi ma, k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn, k'a yira k'a fɔ vraiment nin de ye Mali ye, nin de ye faso ye, wa nin de ɲinina. Et vraiment, an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Nin ye koba de ye bi jamana kɔnɔ, nin maaba fila ninnu ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan, saba ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan, ka na min ye k'an ka jamana télévision so, l'AES télévision so, nin jamana saba ka télévision so k'o dayɛlɛ. O mana bɔ yen, ka tila ka taa min ye banque, an ka banque, an ka wariko, wa bolo bɛna taa don o fana k'o fana kolonbo kari. Ni Ala sɔnna ma, an bɛ se k'a fɔ ko wari yɛrɛ kasa o sɔrɔla ka ban, sabula nin bɛ se ka wari yɛrɛ kasa yira maaw la k'a fɔ Mali ka wariko, AES ka wariko, Niger ka wariko, Burkina ka wariko. Et vraiment, on peut dire que a ko sigira sen kan à travers ce qu'on a vu ici et tout de suite. Donc hali bi délégation bɛ ka tɛmɛ, officiel bɛ ka tɛmɛ, dɔwɛrɛ tɛ, c'était juste pour que k'a fɔ wulikajɔ mun bɛ baara la n'aw yɛrɛ ɲɛ b'a la. Voilà, donc an bɛ foli di bɛɛ ma k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Nin ye Burukina ka délégation ye, voilà, nin ye Burukina ka délégation ye. Voilà, donc Burukina ka délégation bɛ ka tɛmɛ. Voilà, Abdramane Tiani, ale kɔni sera yan. I bɛ n'Ala sɔnna, a fɔra ko i bɛ wulila Burukina, n'Ala sɔnna ale fana a bɛ na, a fana bɛ sira fɛ ka na ni Ala ka jɛ ye, n'ale fana na, ale fana bɛ taa kunbɛn. Donc min ye Abdramane Tiani, ale bɛ taa bisimila fɔlɔ, baara kun fɔlɔ minnu bɛ yen, olu ka taa o daminɛ, sabula an y'o de fɔ ko ko balilen, ko balilen a bɛ ko sudalen san. Donc c'est pour cela baaraw ale tɛna jɔ k'a fɔ ko Ibrahima ma na fɔlɔ, baara bɛ continuer ka taa. Ni Ala sɔnna, Ibrahima a bɛ na, a bɛ a kɔrɔw sɔrɔ yen, a bɛ a frères sɔrɔ yen. Ni Ala sɔnna, baara min n'a bolo da la nin sommet deuxième session kɔnɔ, olu baara olu bɛ kolomokari ni Ala ka jɛ ye. Jamana saba in ka télévision so, o bɛ kolomokari wa. Ni ka bɔra yen, ni Ala sɔnna, an bɛ taa se